Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasance cikin wannan labari namu mai suna Majnun, kashi na 18, wanda marubuci Abdul Mr. Smile ya rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Finta ta yi, bodyguard ɗin da ke wajen gabaki ɗayansa suka durkusa a ƙasa. Cikin tsawa ta ce, "Ku buɗe min ƙofa na wuce." Ɗaya bodyguard ɗin ya ce, "An gama, ranki shi daɗe." Da sauri ya tashi yana ƙoƙarin buɗe mata ƙofar. Sai da ya wangale ƙofar baki ɗaya sannan ta mayar da mayafinta ta ɗora ƙafarta ɗaya a waje ɗaya cikin falon. A daidai lokacin bodyguard ɗin da mai martaba ya cewa ya zo da su ya ƙaraso wajen cikin gudun masifa. Tun daga nesa yake cewa sauran bodyguard ɗin da ke wajen, "Ku tsayar da su, kar ku bar su su fita, umarni ne daga mai martaba." Ai kuwa kamar daga sama suka ji an cafko su. Hajiya Zainab ta juyo cike da ɓacin rai domin bata ji abin da ake faɗa ba, ta ce, "Ko kun san kowa kuka kama kuwa?" Bodyguard ɗin ya ce, "Na sani mana, matar mai martaba, amma kuma ai mai martaba ne ya bada umarnin cewa kar a bar ki fita." Gabanta ne mummunan faɗuwa cike da tsoro take kallon mutanen wajen. Ba musu ta juya ta koma ciki, jikinta na kyarma. Aka sa su gaba ita da Adnan suka nufi wajen mai martaba. Yana sai aka shigo da su yasa aka yaye musu lullubin da suka yi. Adnan kuka yake sosai. Hajiya Zainab ta riƙe kafar mai martaba tana kuka ta ce, "Dan Allah ka yi min rai ka gafarce ni." Cike da mamaki mai martaba ya ce, "Me kika yi min ne? Ai ni baki min komai ba. Tambaya ɗaya kawai zan miki, ina zaki je ke da Adnan?" Tana kuka ta ce, "Guduwa za mu yi saboda tsoron abin da zai same mu." Cike da mamaki mai martaba yake kallon ta ya maimaita kalmar, "Guduwa za ku yi, me kuka yi ne?" Hajiya Zainab ta ce, "Komai ya faru a gidan nan mu ne silar shi, sanadin wannan mulki naka. Na so a ce ɗana Adnan shi zai gaje ka, amma haka bata kasance ba. Shekaru 2 da suka wuce na je wajen bokana na sa aka yi wa Mubarak magana akan na son ya haukace ko kuma a kashe sa. Bokan yake ce min shi ba zai iya kisa ba, amma zai ba mu maganin da zan saka Mubarak, idan aka yi amfani da shi zai haukace. In ya so da yadda zan iya yi a cikin haukar na kashe shi, to shi kenan. Haka na karɓi maganin na dawo gidan. A ranar da na dawo gida na samu labarin cewa Mubarak zai yi tafiya zuwa Abuja. To wannan hanyar na samu dama saka masa maganin a cikin motarsa. To shine bayan ya tafi muka samu labari cewa ya yi hatsari a mota kuma motar ta ƙone ƙurmus." Tana kuka ta ƙarasa maganar da cewa wannan shine gaskiyar abin da ya faru a kansa. Tana sanadiyyar hakan ne ya sa mahaifiyarsa ta samu wannan ciwon kuma matarsa da yaransa. Sai kuma ta yi shiru tana kuka. Idan mai martaba suka yi ja sosai, ransa ya ɓaci. Mubarak da ke zaune a kusa da ummansa ya miƙe cike da ɓacin rai yana wuci ya ce, "Ina kuka kai min matata da yarona? Wallahi idan kuka kashe su, kuma zan kashe ku. Kun san yadda nake son su. Suna ina ne?" Ya ƙarasa maganar yana kuka ya durƙusa ƙasa, sannan ya ƙara ɗago idonsa yana hawaye, ya sauke murya abin tausayi ya ce, "Umman Adnan, dan Allah ina matata da yarona?" Umma Adnan ta yi shiru, kuka kawai take. Mubarak ya juya wajen Adnan ya ce, "Ɗan uwana Adnan, ina matata da yarona?" Cike da tashin hankali Adnan ya so magana yana faɗin, "Kai cuna da wannan son kai da nai. Na cutawa rayuwar ɗan uwana akan mulki, a yanzu ina nadamar abin da zan faɗa mishi." Mubarak ya yi saurin cewa, "Faɗa min menene, me ya faru da su? Adnan, ka faɗa min ina matata da ɗana." Adnan yana so sa kai yana kuka ya ce, "Ni na kashe su yaya Mubarak, wallahi ni na kashe su da hannuna." Wani irin gunji Mubarak ya yi ya ƙara fashewa da wani irin masifaffen kuka, idonsa sun yi ja sosai. Faisal ma haka kuka yake, a zuci ya ce, ya san tabbas har yanzu duniya akwai Iblis. Mai martaba kasa furta komai yayi banda hawaye, babu abin da yake. Sauran mutanen da ke cikin ɗakin wasu kuka suke, wasu kuma jikinsu ya yi sanyi. Ni ma komawa gefe ne na share hawaye na sannan na dawo na ci gaba da rubutu. Mubarak duk ya fice hayyacinsa har da sambatu ya so mai. Sun mutu gaki ɗayansu, sun mutu, matata, yarona, ya ƙara fashewa da kuka.
A daidai lokacin suka ji motsin gadon da Maman Mubarak take kwance, a hankali mai martaba ya kai idonsa wajen, ya ga farkawa take ƙoƙarin yi. A hankali idonsa suke ƙoƙarin budewa, tana kallon ɗakin mutanen da ke ciki ta soma kallo har idon ta ya Mubarak da ke durƙushe yana kuka. Haɓar bakinta na rawa take furta, "Mubarak." Da ƙarfi Mubarak ya ɗago kanshi ya dube ta, da sauri ya karaso wajen ta ya rungume ta suka fashe da kuka. Cikin kukan yake faɗan, "Umma, sun kashe min matata da yarona, ta yaya aka yi hakan ta faru? Kina ina kika bar su suka aikata wannan mummunan ƙudurin a kansu?" Ya ƙarasa maganar yana kuka sosai. Muryar tana rawa ta soma magana, "Na san komai Mubarak, komai akan ido na aka yi, kisan gilla suka yi musu." Mubarak ya fito daga jikin ummansa ya ce, "Umma, me suka yi musu?" Umma ta share hawayenta sannan ta ce, "Babu abin da suka yi musu Mubarak. Ranar da ka yi tafiya zuwa Abuja a ranar suka kashe su. Bayan tafiyar ka na je sashen ka zan je na ɗauko Khalid daga wajen mamansa domin na masa wasa. Ina ƙarasa sashen na tarar da Adnan ne yana neman kashe matarka. Da sauri na ƙarasa wajensu, amma ina kafin na ƙarasa ya soka mata wuƙa a ciki. A nan na yi saranda na kasa zuwa ko'ina. A kan idona bayan ya gama da matar ta ya ɗauko yaron shi ma ya yanka shi. Tashin hankali na gani ƙarara, ihu na sa, hakan ya sanadiyar Adnan ya biyo ni da gudu, ni ma da niyyar zai kashe ni. Da gudu na fita ina ihun neman taimako har na ƙarasa shigowa sashena. Ina shigowa a nan kuma na tarar da mutane ana kuka. Ko da na tambaya aka ce min kai ne ka mutu. Kuka ya kubuce mata ya hana ta ƙarasa maganar. Zuciyar Mubarak ta yi zafi sosai, wuci ya soma yi, duk hankalinsa ya tashi. Miƙewa tsaye yana wuci ya ƙarasa kusa da Adnan ya shaƙi wuyansa yana faɗin, "Kai ma sai na kashe ka irin kisan da ka yi wa ahalina." Ya shaƙi wuyansa shaƙar da ba zai furta komai ba. Bodyguard suka yi kansa suna ƙoƙarin hana shi wasu ƙarasa wajen ba, mai martaba ya ɗaga musu hannu alamar kar kowa ya hana shi, dole suka ja da baya. A hakan Mubarak ya ci gaba da shaƙar wuyan Adnan cikin zafin rai, sai da ya ɗauke numfashi tun yana shure-shure har ya zo ya daina. Wannan shine ake kira da kisan gilla, littafi na na gaba kenan. Sai da ya daina motsi sannan ya sake shi yana wuce. Rashin imani ƙarara Umma Adnan ta gani, a hankali take kai hannunta ta riƙo hannun Adnan, ta ji hannu ya yi nauyi, tana sakin hannun kuma ta ga ya sulala a ƙasa. Wata irin ƙara ta yi da kuka ta ce, "Shikenan na mutu Adnan, kar ka mutu, dan Allah kar ka mutu ka bar ni, wayyo." Ta ƙara saka ihu ta ɗora kanta a ƙirjin gawar Adnan tana kuka. Mubarak yana gurfane a wajen, duk ya fita hayyacinsa, zuciyarsa sai zugi take masa, har yanzu bai huce takaicin rashin matarsa ba da yaronsa. Kamar daga sama Umman Adnan ta tsayar da kuka ta dago kanta ta dubi Mubarak, idonta sun yi ja sosai, ta ihu ta caki wuyan Mubarak tana sumbatu, "Kai ma sai na kashe ka kamar yadda ka kashe yaro na." Mugun shaka ta masa, Mubarak ya kasa kwatar kanshi. Bodyguard ne suka yi kanta, da kyar suka iya ɓamɓare hannunta a kan wuyansa. Mubarak ya galabaita sosai, tana sakin sa ya silale ya faɗi ƙasa sumamme, ita kuwa ihu ta saka tana kuka take faɗin, "Sun kashe shi, wallahi ban yafe muku ba, mugwaye azzalumai maciya amana." Tana cikin magana sai kuma ta saka dariya. Bodyguard suna riƙe da ita ta soma kubce-kubce tana ihu da ƙarfi tamkar zautacciya, sumbatu kawai take yi. Mai martaba yana tsaye tunda aka fara maganganun ya kasa iya furta komai, tunanin abin yadda abin ya kasance kawai yake. Ihun Umma Adnan ne ya dame shi, da ƙarfi ya juyo cike da hargowa ya ce, "Ku fitar min da ita daga cikin ɗakin nan, ku kai ta can cikin ɗaki bayan gida ku jefa ta a ciki ku rufe ta." Haka kuwa aka yi, suka fita da Umman Adnan aka kai ta can ɗakin bayan gida aka rufe ta. Suka dawo aka kwashi gawar Adnan aka je aka yi mata sallah har da mai martaba da kuma Faisal, sannan aka kai shi makwancinsa. An yi masa hukunci daidai da irin wanda ya aikata kuma da shari'ar musulunci ta tanada, wannan shine gaskiya. Bayan wasu awanni Mubarak ya farfado, duk ya jiga ta, hankalinsa baya kansa, sai sumbatu yake ya kasa da suwa. Daman Dr. Bukar yana gidan da cewa ya ce wa mai martaba kawai ya bari a masa allurar bacci, idan ya samu bacci ko na awa wuni ɗaya ne to tabbas idan ya tashi kwakwalwarsa za ta samu hutu.
Mai martaba ya amince da maganar Dr. Bukar. Aka rarkawa Mubarak allurar bacci don ya shiga share baccinsa. Ba wani zaman makoki da aka yi, kowa ya watsa ya kama gaban shi. A taron ranar mai martaba ya sa aka kira masa Faisal, ya ce yana son Faisal ya sanar da shi komai da ya sani akan Mubarak kafin su zo da shi nan. Faisal ya shiru yana nazarin me ma zai faɗa, sai dai ya fara faɗowa mai martaba komai da ya sani akan lamarin Majnun, tun daga haukansa har zuwa cutar da ya samu, sannan kuma da maganar aurensa da Rumaisa wanda ya tarwatse ana dab ta ɗaura shi. Mai martaba ya girgiza akan lamarin kuma ya ji daɗin taimakon da Abban Rumaisa ya yi akan Mubarak. Tausayawa 'yar tasa ya yi kamar yadda ya ji Faisal ya faɗa, tana matuƙar son Mubarak sosai. Lokacin da ya ji son yarinyar ya shigo ransa, saboda shi yana son duk wani mai son Mubarak. Ajiyar zuciya mai martaba ya sanna ya dubi Faisal ya ce, "Ka bani lambar mahaifin Rumaisa, za mu yi magana da shi." Cike da rawar murya Faisal ya ce, "Ba na da lambar shi, amma zan baka ta daɗi na, a tare suke komai, duk maganar da kuka yi zai je ya faɗa masa a yanzu." Mai martaba ya ce, "Ba ni lambar abban naka." Nan Faisal ya shiga karanto masa yana sakawa. Sai da ya gama sannan mai martaba ya kira lambar, cikin sa'a kuwa wayar ta shiga. Mai martaba ya sallama, daɗi ya amsa, sannan mai martaba ya ce, "Mahaifin Mubarak ne ke magana daga Kogi." Muryar daɗi na rawa ya ce, "Ina gane." Mai martaba ya ce, "Yauwa, na samu labarin kuna son ku haɗa aurensa da ‘yarku." Dadi ya tsorata sosai, har lokacin muryarsa ba ta daina rawa ba, ya ce, "Eh, haka ne yallaɓai," sai kuma ya shiru. Mai martaba ya murmushi ya ce, "Kar ka samu damuwa, daman na kira ka ne ina son na sanar da kai cewa kar ku fasa ɗaurin auren nan, ina son a ɗaura auren nan a yau bayan an gama sallar isha, sannan kuma kai nake son ka wakilci yaro na Mubarak, daga baya ko da zuwa jibi ne zai zo ya ɗauki matarsa." Ba ƙaramin daɗi daɗi ya ji ba, ya wa sarki godiya sosai, sannan suka katse wayar. Faisal da ke zaune jigum ya yi tagumi, a zuci yake faɗan, "Ni kam dai ba na da sa'a, kullum sai na ga samu sai kuma na ga rashi, shikenan na rasa Rumaisa." Cike da jin daɗi daɗi ya shiga mota ya je gidan Abba ya sanar da shi komai da mai martaba ya ce a sanar masa, shi ma ya na'am da wannan abin kuma ya amince da a ɗaura auren Rumaisa da Mubarak bayan sallar isha'i. Goron da suka saya kawai suka je suka ɗauka, suka yi alwala suka nufi masallaci. Suka yi sallar isha. Bayan an gama ne tun ba a fara fita ba, Abba ya karasa wajen liman ya sanar da shi cewa yana son a yi ɗaurin auren 'yarsa a yanzu. Lamarin ya girgiza liman da kuma mutanen da ke cikin masallacin, sun yi mamakin yin ɗaurin auren cikin dare. Haka da ya raba mutane goro bayan an gama ɗaura auren Yarima Mubarak da Rumaisa, sai dai kawai mu yi fatan Allah ya ba su zaman lafiya, sannan kowa ya watse. Abba ya koma gida cike da farin ciki ya gaya wa Umma da Hajiya Laba. Su ma sun yi farin ciki sosai. Abba ya nemi alfarma a wajen su cewa kada su faɗa Rumaisa komai da ke faruwa, su bar ta kawai a yi mata auren bazata. Rumaisa na ɗakin ta sai faman kuka take yi, ji ta kamar ma yau ɗin nan ce ranar mutuwarta, saboda ita yanzu ji ta yi kamar ba ta da sauran wani amfani a duniya yanzu tunda aka raba ta da Majnun ɗinta. Wa zai iya zuwa ya faɗa Rumaisa cewa ta fa zama amarya, ya kamata dai ta daina kuka. A can Kogi State kuwa Umman Mubarak ta samu lafiya sosai domin yanzu da kowa ma za ta iya yin hira, ta warke sumul ta dawo kan karagarta ta sarauniyar Kogi. Mubarak kuwa ma haka shi ma ya samu sauƙi, amma har yanzu zuciyarsa tana cike da zugi da raɗaɗin rashin matarsa da kuma yaransa. ‘Yan kwana biyu nan gaba ɗaya duk ya ƙaurace wa mutane, baya son zama cikin mutane, ya fi son zama shi kaɗai. Yau kamar kullum yana zaune a ɗakinsa ya yi jigum yana tunani, ya game hannayensa a kan ƙirjinsa yana kallon saman ɗaki, shi ma ba shi da labarin aurensa da Rumaisa. Mai martaba da ummansa ne suka turo ƙofar ɗakin suka shigo suna murmushi. Mubarak ya bi su da kallo har suka ƙaraso kusa da shi suka zauna. Mai martaba ya dafa shi yana kallon sa ya ce, "Mubarak, komai da ya faru muƙaddari ne daga Allah, mutum bai isa ya guje wa ƙaddararsa ba, ya kamata a ce ka yi imani da ƙaddara, ana son kowane musulmi ya yi imani da ƙaddararsa, ta alkhairi ce ko ta sharri, kar fa ka kasa cin jarabawar da Allah ya yi maka." Hawaye ne suka soma sauka akan kumatun Mubarak, zai yi magana kuka ya kubuce masa, ya soke kansa a cikin ƙirjin mai martaba yana kuka. Kashe su fa aka yi kuma kisan gilla, Kisan rashin imani, me suka yi mishi? Me yaro na ya masa? Yaro ƙarami ɗan shekara 1, haba, wannan rashin imanin ya yi yawa. Ya karasa maganar yana kuka. Mai martaba ya riƙa shafa bayansa a hankali, sannan ya sauke numfashi ya ce, "Ka yi haƙuri, komai mai wucewa ne, ka daina kuka." Umma ta ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ka daina kukan nan mana Mubarak, mamaci addu'a yake so ba kuka ba." Sai lokacin ne aka samu ya ɗan sassauta kukan, ya fitar da kansa daga cikin ƙirjin mai martaba, ya share hawayensa sannan ya ce, "Insha Allah Umma, daga yau na daina kukan nan, zan ci gaba da rayuwa kamar yadda kowa yake yi." Murmushi mai martaba ya yi, "Ha ba ko kai, ai hakan ya fi." Su duka suka yi murmushi, sannan mai martaba ya gyara murya kafin ya ce, "Dama mun zo ne mu sanar da kai cewa ya kamata ka je Abuja ka zo da matarka domin a zo nan a sha biki." Gaban Mubarak ne ya faɗi cike da mamaki yake cewa, "Mata kuma Abba? Yaushe aka yi auren? Ba na ce a fasa ba, ni fa ba na santa." Umma ta yi saurin cewa, "To mu dai ko ba ka son ta, mun riga mun ɗaura muku aure, sai dai ka yi haƙuri domin mu ba za mu zamo batulu ba. A yadda na ji labari, yarinyar nan ta yi maka taimako sosai a rayuwarka." Mubarak ya fara gunguni, mai martaba ya ce, "Ka tashi ka je ka yi wanka, kafin ka fito zan sa a shirya maka motoci, ka zo da matarka." "Amma Abba, ni fa ba na sa." Mai martaba ne ya ɗaga masa hannu ya dakatar da shi da cewa, "In dai kana son farin cikin mu, to ka tashi ka tafi. Ta wannan hanyar ne kaɗai za mu saka wa yarinyar nan akan abin da ta yi a kanka." Yana gama maganar ya miƙe ya nufi hanyar fita. Umma ta mara masa baya, a tare suka fita, suka bar Mubarak zaune a kan gado, zuciyarsa cike da sake-sake. Har suka fita Mubarak kallon ƙofar yake, bayan sun fita ya ja tsaki sannan ya tashi a kasale. "Wani irin auren bazata ne, aure babu ko soyayya," ya faɗa yana ƙoƙarin shiga toilet ya yi wanka. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.